على صفوة خلقه وخاتم أنبيائه ورسله، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله الطاهرين وصحابته أجمعين، ورحمة الله ومغفرته للتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan yammaci na Juma'a, 8 ga watan Zulhijja, shekara na 1445 hijiran manzo sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 14 ga watan shida, shekara na 2024 miladiya, a wannan masallaci Masjid Himmat, don ci gaba da darasi a cikin wannan littafi mai albarka, Bulugul Maram min Jam'i Adillatil Ahkam. Muna cikin littafi na takwas, Kitabun Nikah, wanda babin da darasin da ya gabata wancan mun tsaya ƙarshen babi na 13 a cikin wannan littafi. A yau insha Allah za mu tashi kan babi na 14. Babi na 14, mala ya ce babul hadanati, babi da ya zo kan bayanin abin da shafi hadana. In an ce hadana shine reno. In ba ku manta ba, mun gama babin rada'a, babi da yake magana kan shayarwa ko? Akwai bambanci tsakanin reno da kuma shayarwa. Abubuwa ne waɗanda suke kusa da kusa, amma dai kowanne yana zaman kansa. Mun fahimta? Duk da hadana yana iya ɗaukan hatta rada'a ɗin, amma shi rada'a zaman kansa yake yi. Mafhum? To shari'a ba abun da ta bari. Duk wani abu da ka gani kana yi kai musulmi ko za ka yi, to ka tabbatar shari'a ta yi magana a kai. Shi yasa Allah ya tabbatar mana babu abun da babu a Alkur'ani ko a wannan addini. Illa iyaka shi yasa duk abun da za ka yi shi ka tambaya ya abun yake. Insha Allah za ka ga an ce mato a shari'ance ga yadda abun yake. Allah ya fahimtar da mu addininsa daidai. Mala ce babul hadanati, babi da ya zo akan abun da ya shafi hadana. In an ce hadana, wani wuri ne a kamus abin da ake kiran hadana, ko wurin da ake kiran hadana shine wuri da yake tsaka hamata zuwa kuibi, zuwa ainihin ƙirji. Dan wannan tsakani shi ake kiransa hidin. Daga wurin aka cewa hadana. Shi yasa zaka ga duk abin da ko uwa in za ta rungumi yaro, galibi haka ake riƙe shi, ko a rungume shi haka, ko a rungume shi ta haka. Mun fahimta? Hadanathu kenan. Duk abin da ka ɗauka ka rungume haka, wannan yana nuna kana son abun, kana tausayawa abun. Mun fahimta? To wannan shi ake kiransa hadana. Amma wannan kalma ce da ta shafi wannan nuna tausayawa ɗin da kuma tarbiyyantarwa da kulawa, duk ana yana ɗauka yana ƙarƙashin wannan kalma ɗin insha Allah. To yaro bayan an rene shi, to ba diga reno ko ba diga yaye ne shi kenan yaro waye zai iya zaman kansa ba ko? Yana buƙatan wannan abin da ake kiransa mai hadana. Ana buƙatan wannan hadana bayan rada'a, an gama shayar da shi shekara 2, yanzu yana cin abinci, to kuma ba wai shikenan sai a fita harkansa ba. In haka zai tashi ba mutum ba, zai tashi ba bai da tsari, zai tashi ba tarbiyya. Yana buƙatan wannan hadana. To wannan hadana akan ta wannan babi zai yi magana. Za mu ji wa ya cancanta ya riƙe wannan. Asalin wannan abun da ake buƙata, abun da ya fi soyuwa, in yaro na gaban mahaifi da mahaifiya, to shi zai samu cikakken kulawa na reno. Mun fahimta? Amma yaron da ya samu akasi, watakila an yaye shi ko ana dab da yaye shi sai aka samu rabuwa, to wannan yaron yana samun mushkila ko? Yana samun mushkila, mahaifinsa da mahaifiyarsa sun rabu. To yanzu a nan ya za a yi ya samu kulawa da ta dace? Ya za a yi ya samu irin wannan tarbiyya, wannan hadana da ya kamata? Sannan in an rabun baba da mama, to wa ya kamata ya riƙe shi tunda an riga an rabu? Inda suna haɗe kaga ba wannan magana ɗin. To amma yanzu sanadi ya zo, auren kwanansa ya ƙare, sun rabu, to ya za a yi? To a kai dai duka insha Allah za mu ji abin da shari'a ta tabbatar akan wannan matsala ɗin da mafita, da kuma abin da shari'a ta tabbatar. Allah ta'ala ya fahimtar da mu daidai da aikatawa. Hadisi na farko da malam ya kawo, an Abdullahi bin Amr radiyallahu anhuma Anna imra'atan qalat ya Rasulallah inna ibni kana batni lahu wi'a wa thadayi lahu siqa wa hijri lahu hiwa wa inna abahu tallaqani wa arada an yanzi'ahu minni. فقال لها رسول الله صلى الله عليه وسلم أنت أحق به ما لم تنكه. رواه أحمد وأبو داود وصححه الحاكم. Hadisi daga Abdullahi ɗan Amr, Allah ya ƙara yadda gare su, da shi Abdullahi da babansa Amr dukkaninsu sahabban manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Abdullahi ɗan Amr ya ce annan ra'atan qalat, wata mace ta zo gun manzo sallallahu alaihi wasallam ta ce, wato ya ce anna saboda tabbatarwa a gabansa abu ya faru ko? Tabbas wata mata ta zo gun manzo sallallahu alaihi wasallama sai ta ce wa manzon Allah, ta ce ya Rasulallah, ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, inna ibni kana batani lahu wi'aan, ya Rasulallah, kaga ɗana ɗin nan da ka gani, cikina wato shine ƙwaryansa, ma'ana daga abin da nake ci nake sha, daga nan yake samu abincinsa yake samuwa. Mun fahimta? Sannan wa sadayi lahu thiqa, nono na hantsa na shine mashayansa, ma'ana ta nan yake shan abun shansa. Wa hijiri lahu hiwa, ciki na yanci alhijir yana ɗaukar tsakanin nan da nan, wasu na fassara shi da baya, amma dai yana ɗaukar tsakanin ƙirji da me da cinya, wurin zaman yaro kenan ko. Duk sanda mahaifiya take zaune take rungume da ɗanta, za ga nan ne kujerarsa, nan ne mazauninsa, nan ne wurin hutawansa, nan ne wurin baccinsa, wurin walwalansa da jin daɗinsa. Ta ce to ya Rasulallah, kaga irin alaƙata da wannan yaro. Wa inna abahu, sannan babansa yanzu tsallaka ni, ya sake ni, ba ma tare. Mun ji illar da ta faru, babansa ya sake ni, wa arada an yanzu ahu minni, kuma yanzu so yake ya ƙwace shi a hannuna. Faƙala laha, sai manzo sallallahu alaihi wasallam, faƙala laha rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya hukunta ya ce da ita anti ahaqqu bihi, ki tafi da shi, ke a yanzu ke ka fi cancanta ki riƙe shi ki rene shi, malam tankihi, muddin baki aure ba. Wannan hadisin Imamu Ahmad ya rawaito shi, Imam Abu Dawud ya rawaito shi, Imamu Hakim ya ce hadisi ne sahihi. Hadisin abin da yake nuna mana, wannan mata da ta zo gun manzo sallallahu alaihi wasallama ta ambaci wasu abubuwan da ita take banta da su, baban bai da su. Mun fahimta? Ita take da su, ma'ana tana da makwancin yaron a jikinta, tana da maɓuɓɓugan abincin yaron a jikinta, kusancin yaron da ita shi ne ke samarwa yaron kwanciyar hankali fiye da uban. Kaga ta faɗi wasu abubuwa ta ƙirga su wanda baban bai da su. Mun fahimci wannan jama'a? Sannan a nan manzo sallallahu ma'ana ko shari'a malamai suka ce in ka kula da ta faɗi wa'annan abubuwa, sai ya nuna cewa yaro galibi za ka ga kusancinsa da mahaifiyarsa ya fi masa akan kowa, hatta kai mahaifi ɗin. Shi yasa za ka ga wani lokaci yaro yana kuka, ba fa abinci yake so ba, nesa ya yi da jikin mahaifiyarsa ko ɗumin jikin mahaifiyarsa. Da wannan zai karɓe shi, wannan ya karɓe shi, wannan ya karɓe shi, duk bai daina kuka. Amma ana damƙa shi hannun mahaifiyarsa sai kaga yayi shiru. Mun fahimta? Kamar yadda wani hadisi ke faɗi, duk da hadisin malamai sun ce mai rauni ne sanadinsa, amma hadisin abin da yake nunawa, manzon Allah irin wannan kes da ya zo gabansa sai ya ce fa inna harraha wa firashaha ahabbu ilaihi ko khairul lahu minka hatta ya shubba wa yakhtara li nafsihi. Manzo Allah ce to ai kai uba ka sani kusantan mahaifiyarsa, rihaha akwai warinta, warin mahaifiyarsa ma'ana abun ɗin jikinta da yake shaƙa, da zafin ɗumin jikinta da yake ji, da shimfiɗan mahaifiyarsa ya fi masa alkhairi akan kusancinka kai uba, har sai ya ɗan tashi ya samarmarta ya kai yanzu ya me ya soma nema wa kansa ko ya fara hankali. Hadisi mai rauni ne, amma abin da hadisi yake nuna mana shine kusan cewa uwa tana da wani miza Tana da wasu abubuwa wanda da su yaro ke samun natsuwa fiye da kai mahaifi a lokacin da yake ɗan ƙaramin yaro. Mun fahimci wannan, jama'a? Shi yasa Manzo sallallahu sallam sai ya nuna cewa yaro in yana ɗan ƙarami, in aka samu rabuwan aure, to ba sauri ake a ƙwace shi ba. Wake da haƙƙin renonsa? Mahaifiyarsa, har fa sai in ta yi aure. Malamai suka ce da Manzon Allah ya ce hatta ko malam tankihi, yana nuna da zaran ta yi aure wannan haƙƙi ya riga ya fita hannunta kenan, in dai ta yi aure. Amma in ba ta yi aure ba, to ita take da wannan haƙƙi a shari'a. Allahumma sai fa in an duba cewa ta wani ɓangaren tana da rauni. Dama na daga cikin manufa na reno yaro ya samu tarbiyya ko? To in aka ga mahaifiyar ba ta da tarbiyya, ta ya za ta ba wa yaro tarbiyya? Kaga nan ba yadda za a bar mata yaro. Ko a ga cewa mahaifiyar in yaron ya zauna a gunta sai dai ya yi ta wasanni, sai dai ya yi ta abubuwa marasa amfani, ya yi ta ɓata lokaci. Saɓanin da in agun ubansa zai kasance, uban zai sa shi wurin karatun hadda, zai ke tafiya da shi masallaci, zai ke sa shi makaranta, saɓanin in agun mahaifiyarsa take yake. To a wannan wuri kaga na daga cikin ma'anar reno, malamai suka ce shine a bashi tarbiyya. To tunda na tarbiyya na daga cikin ma'anar reno, to fa bara a bar yaro a hannun mahaifiyar da aka ga bara ta rene shi ba, bara ta bashi tarbiyya ba. Mun gane wannan, jama'a? Bara ta bashi tarbiyya ba. Don suna kafa hujja da faɗin Allah ta'ala: ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum naran. Ya ku masu imani, ku kare kawunanku da iyalanku daga wuta. To kar ka bar ɗa a hannun matar da ka san barata mai ba shi tarbiyya da zai wato zai sa ya zama nagarcecce duniya da lahira ba. Mun fahimci wannan? Amma in mace ce ta gari kuma za ta ba shi kulawan da ya kamata, to fa wannan haƙƙi ita tafi cancanta da me da renonsa akan shi mahaifi ɗin, sai fa in ta yi aure. Da ta yi aure kuma, to wannan haƙƙi ya riga ya sauka kenan, kamar yadda wato ya tabbata a wannan hadisi na Imamu Ahmad da Imam Abu Dawud, wanda Imamu Hakim ya ce hadisi ne sahihi. To wannan kaɗan daga cikin hukunce-hukunce reno kenan. Wanda yake da haƙƙin cancantar renon yaro bayan rabuwa, muddin yana yaro ƙarami, to ita ce mahaifiya. Mun gane wannan, jama'a? Ita ce mahaifiya. Akwai misalin da wani malami ke bugawa, wani bawan Allah ne da matarsa suna tafiya. Misali ne mai kyau. Suna tafiya a girgi haka. To wannan mata ko wannan bawan Allah yana matarsa tana da jariri ƙarami, sai yake ta damun su da kuka. Yaro yana ta kuka, uban ya karɓe shi, yana da kasun ba haka, mutum ne wanda yake kamili. Ya karɓi yaron, yayi iya rarrashi, yaro ya ƙi yin shiru. Sai akwai wani Bayahudi a gefe, irin wanda shi bai da kasun ba, shi a aske ke kominsa tas. Sai ya ce, kawo in karɓi yaron, ba ni shi a nan. Sai ya karɓe shi, yana karɓansa, yaro da ya ɗan dubi wannan fiskan Bayahudin ya ɗan abun nan, sai yaro ya yi shiru, ya natsu, ya daina kuka. Sai Bayahudin ya juya yana yi wa wannan bawan Allah izgile, ce, ka gani, ka je ka bar kasun ba a fiskan ka, yaron nan kai kake tsorota shi, shi yasa ya ƙi yin shiru. Ya yi ta mai izgili dai. To shi ko da ya tashi ba shi amsa, sai ya ce masa, a'a, kai dai baka gane me ya faru ba ne. Abun da ya faru shine, ai lokacin da yaron yake guna ya san ni ubansa ne, ni namiji ne nake riƙe da shi. Amma sanda ka karɓe shi, da ya dube ka sai ga kamar uwarsa ce, da ya ga fiskan ka kamar na mace ba gashi, fiskan mata gare ka. To da Allah ya bashi darasi ko bai bashi ba? Ya bashi darasin, yana da hankali ko? Eh, kaga da ya zage shi, ya mai izgili, amma a ilmance, a natse, a sanaki, sai mai da mai amsa da ta kamata. To ala ayi halin, wannan yana nuna dai a taƙaice uwa kuma ci yana daga cikin hikimar reno. Yanzu misali, ko kai a gida, watakila mahaifiya in tana sungulla, kayi kayi yaro ka taya ta yaƙi shiru, ɗauko kimar ɗin da ta saba sawa ko rigan da ta saba sawa ka yafa a jikinka, sai ka rungume shi. Mun fahimci wannan? In ya ji ɗan wari warin rigan maman shi, zai yi shiru, zai ɗauka ita ta riƙe shi. Mun fahimci wannan, jama'a? Kamar yadda wancan hadisin ya ce, wato ainihin kusancinta da warin maman da zafin jikin maman, wannan shi ya fi natsuwa, shi ya fi alkhairi ga yaro ƙarami Akan naka kai uba. Mun fahimci wannan? Inda za ka ɗauko ka ɗan yafa zanin ko ka yafa himar ɗinta, sai ka rungume shi, sai ya ɗauka mahaifiyarsa ce, sai ya yi shiru. To wannan yana daga cikin abubuwan da ke nuna mana al'ummu a haƙƙu bil hadanati kenan. Ita uwa ita tafi cancanta da reno ɗin akan uba, sai fa in ta yi aure ko kuma akwai irin waɗancan illoli da muka ambata ɗazu ko muka yi misali a kansu ɗazu na cewa za ba za ta ba shi tarbiyya ba, ba za ta kula da shi ba. To wannan kaga wannan haƙƙi dole ya saraya kenan, saboda na daga cikin wato abin da ake nufi da maganan hadana a samu tarbiyya. Hadisi na gaba, wa an Abi Hurairata anna imra'atan qalat ya Rasulallah inna zawji yuridu an yadhhaba bibni wa qad nafa'ani wa saqani min bi'ri abi inaba. فجاء زوجها فقال النبي صلى الله عليه وسلم يا غلام هذا أبوك وهذه أمك فخذ بيد أيهما شئت فأخذ بيد أمه فانطلقت به. رواه أحمد والأربعة وصححه الترمذي. حديثي دغ أبي هريرة، الله تعالى يقرأ مسيدة. أبا هريرة أن امرأة قالت، wata mace ta zo gun manzo sallallahu alaihi wasallam ta ce, ya Rasulallah, ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, inna zauji yuridu an yadhhaba bibni, mijina yana son ya ƙwace ɗana ya tafi da shi. Sannan wannan ɗan nawa wa qad nafa'ani wa sakani min biri abi inaba, yana amfana na, ya ɗan fara tasowa, ya yi wayo, yana taimako na, yana ebo min ruwan sha daga ainihin rijiya da ake mata laƙabi da bir wato abi inaba, yana kawo min ruwa na ɗan bukatuna na yau da gobe. Mun fahimta? Kuma ga mahaifinsa yanzu so yake ya ƙwace shi ya tafi da shi, ya ɗauke shi ya tafi da shi. Annabi alaihi salatu wassalam sai ya aika aka kirawo mijin. Faja a zaujuha, mijin da ya zo, manzon Allah sai hukunci kamar haka tsakaninsu. Faqala annabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya gulam, ya yaro, haza abuka, wannan babanka ne, wa hazihi ummuka, wannan ku babarka ce, fa kuz biyadi ayyihi ma shi'ita, kama hannun wanda kake so, zaɓi ɗaya cikin su, ma'ana ko ga babanka ga mamanka, zaɓi ɗaya. Dalawa kake tunanin yaro zai kansa? Uwa ko? Don ya fi sabawa da ita. Mun fahimci wannan jama'a? Ya fi sabawa da ita, ya fi saninta, ya fi alaka da ita akan ka kai uba. Mafhum? Ko da ko kuna tare, belle an riga an rabu. Da haka manzo sallallahu alaihi wasallam sai ya ce, kama hannun wanda kake so cikin su. Fa akhadha bi yadi ummihi, yaro sai tiryan tire je kama hannun babarsa, fantalakat bihi, sai ta tafi da shi. Hukunci sai ya tabbata, ta je ta riƙe shi, kamar da wani hadisi ya nuna namiji sai ya kai shekara 15, shine hatta yushibba wa yakhtara li nafsihi kenan, sai ya dan samarmarta, ya kai marhala ta murahaka. Mafhum? Ya kai yanzu a ce zai yi sana'a ko zai koyi sana'a ko a'a makaranta da sauransu. Yakhtara li nafsihi kenan, yushibba wa yakhtara li nafsihi. Da haka sai ta tafi da shi. To a wannan wuri malamai suka yi ta cewa kenan wannan hadisi na nuna yaro, yanzu yaro ƙarami kam ga hadisin baya ya gaya mana hukuncinsa, in ɗan ƙarami ne kuma an rabu, wa ya cancanta ya rene shi kai tsaye? Mahaifiyarsa, sai fa in ta yi aure. To in ya yi wayo fa kenan a nan, kamar da manzo sallama ya ba wa wannan yaro zaɓi, dole ne a yi ƙuri'a, a yi zaɓe, a ce to ga wannan fatin baba, wannan fatin mama, zaɓa. Sai an yi wannan irin ƙuri'a ko kuma ba dole ba ne? Wasu malamai sun tafi za a yi saboda wannan dalili, saboda wannan hadisi. Wasu malamai suka ce a'a, kai tsaye mahaifiyan nan dai ita ce da me da haƙƙi a bata tare ni yaron, sai fa in ya balaga, kamar da wani hadisi ya nuna, in ɗiya mace ce kuma sai ta yi aure. Mun fahimta? Ko kuma sai in mahaifiyar babar tasu ta yi aure ita kanta, don da zaran ta yi aure wannan haƙƙi ya riga ya saraya. Ko kuma an samu sababi na cewa barin yaro ko yarinya a gunsa, a gunta, za a samu matsala, ba tarbiyya, ba abubuwan da ake so nagartattu da ya kamata yaron ya tashi da su, babu su a wurin mahaifiyar sai gun mahaifin. Mun fahimta? Wasu ke cewa a'a, in na mace ce a barwa uwar sai ta yi aure, in namiji ne kuma ya dawo gun uban. Ko da makaranta wasu ka ce kamar Malikiya, wasu sun tafi cewa a'a, abun da za a yi da daddare yaron ya zama yana gunwa Gun babarsa. Da rana ya zama yana gunwa? Gun babansa. Saboda da rana ya koyi sana'a, in ɗan kasuwa ne baban ya koya mai kasuwa, mun fahimta? In ma menene baban yake yi ya koya mishi, wato in ya fara tashi ɗin kenan. To ala ayi halin anan natsuwa za a yi a duba menene maslahan yaron, gun wane ne yaron ya fi zama maslaha zamansa a gunsa. Idan gun baban ne, to kaga sai a ce to tarbiyya tana ta ɓangaren baban, uwa dole sai ta yi haƙuri tunda ya riga ya tashi, ba za a ce sai an yi ƙuri'a ba. Idan kuma gun baban ne duk abin da ake buƙata za a samu, to kalas, dama ita ta fi cancanta in son samu ne. Mun fahimci wannan jama'a? Wallahu alam, wannan kenan. In babu fa, sai ka ɗauko abunka ka zo ka sashi makaranta, ka koya mai kasuwa ko ka koya mai sana'a. To kaga ya samu abin da ya kamata kenan ya samu, irin wanda bai samu a gun babarsa ba. Wannan hadisin Imamu Ahmad ya rawaito shi da mutum huɗu, wato zaka cire Ahmad ɗin da Bukhari da Muslim, sauran sun rawaito shi kenan. Sannan Imamu Tirmidhi ya ce hadisi ne sahihi. Wa an Rafi' bin Sinan radiyallahu an annahu aslama wa abat imra'atuhu an tuslima, fa aq'ada an-nabi sallallahu alaihi wasallam al-umma nahiyatan wal aba nahiya, wa aq'ada as-sabiyya bainahuma, famala ila ummihi faqala allahumma hdihi, famala ila abihi fa akazahu. Akhrajahu Abu Dawud wa Nasa'i wa sahahahu al-Hakim. Hadisi daga Rafi dan Sinan, Allah ta'ala ya kara masa yadda, annahu aslama, shi Rafi ɗin kansa ya musulunta. Wa abat imra'atuhu an tuslima, amma matarsa sai ta kita musulunta. Ana samu haka ko? Dukan su da ba musulmai ba ne, shi mijin sai ya musulunta, ita matar ta ƙi musulunta. Me hukuncin aurensu? Ya lalace. Mafhum? Aure dai yanzu ya riga ya ɓaci, saboda babu aure tsakanin musulmi da wanda yake kafuri, sai fa in ahlul kitab ne. Mafhum? To matan sai ta ƙi musulunta ita, shi mijin ya musulunta, shine Salim Rafe ɗan Sinan. Daka kuma suna da yaro ƙarami. Manzo sallallahu alaihi wasallam da wannan shari'a ko hukunci ya zo gabansa, fa aq'ada an-nabiy sallallahu alaihi wasallam al-umma nahiya. Annabi sai ya ce wa babar mahaifiyar, ke zauna daga can, ta zauna. Sannan wal aba nahiya, ya ce wa ainihin Rafi bin Sinan, shi uba kenan, ya ce kai ku zauna a nan, sai ya zauna. Manzo sallallahu alaihi wasallam wa aq'ada sabiya bainahuma, sai ya ɗauko ɗan yaron sai aje tsakaninsu, ga baba ga yaro a tsakiya, ga babarsa a gefe haka. Mun fahimta? Annabi sallallahu alaihi wasallama, kar mu manta baban musulmi ne, shi yaro dama shi a musulmi yake tukunna ko? Eh, manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce kullu mauludin yuladu alal fitra fa abawahu yuhawidanihi aw yunassiranihi aw yumajjisanihi ko? Yawa, yanzu dai a hukuncin musulmi yake, tunda bai girma ba tukuna an ɗora shi akan abin da ba musulunci ba. Sannan ga uwar kuma ta can ita a kafura take. Da haka manzo sallallahu alaihi wasallam sai ya ce wa yaron bayan ya aje shi a tsakiyarsu, ya ce masa, ya kai yaro, tafi ko ɗauki ko je ka gun wanda kake so. Baba yana zo, mama yana tana zo, gunwa zai yi? Gun mahaifiyarsa. Mun fahimci wannan? Eh, ka gwada a gida yanzu ko aje in kana da ƙaramin yaro, don ka gane yadda abun yake a fili ko a aikace. Ka ɗauki yaro ka aje shi, ka yi ta kiransa, in dai ba ka saba kawo mai biskit da wannan kullum ya gani hannunka ba. Mun fahimci wannan? Babarsa ta tsaya daga can, kai ka tsaya daga nan, ku yi gasan zo ka gani, kaga gunwa zai ji. Mun fahimta? Gunwa zai tafi? Gun babarsa zai tafi. Mun fahimci wannan jama'a? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aje musulmi baban, ga kuma ita kafura maman, sai manzon Allah ya aje yaro a tsakiya, famala ila ummihi, yaro kawai da ya tashi ya ga ga baba ga mama, to ƙarami ne wancan, mai wayo ne aka ce ya zaɓa, wannan kuma ba mai wayo ba ne, amma dai shi ma cewa aka ya zaɓa a yaren su suna yara. Mun fahimci hikimar ko? A yaren da zai gane aka masa a aikace, ga wannan ga wannan, wannan na zo, wannan na zo. Famala ila ummihi, yaro sai karkace nufi inda mahaifiyarsa take, ita kuma mahaifiyar kafura ce, ta kita musulunta. Faqala annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya daga ne ce Allahumma hadihi, ya Allah ka shiri wannan yaron, kar ka zabar shi ya girma kafuri. Yaro har ya karkata yana tafiya gun babarsa, famala ila abihi fa akazahu. Addu'ar manzo sallallahu alaihi wasallam sai ya riske shi nan take. Yana ƙaramin yaro, Sai kawai ya juya, sai ya amsa babansa, sai ya tafi gun baban. Baban fa aka zau, sai ya ɗauke shi ya tafi da shi. Mun gane wannan, jama'a? To don Allah, shikenan sai a ce wai in mutum ya musulunta, ko kuma cewa ga wani ya musulunta, kar ku tsaya masa ko kar ku tsaya ya tabbata a kai, haka ake yi? Mun fahimci wannan, jama'a? A ce a bar kowa, kar a yi da'awa, kar a kira, kar a yi komai, shikenan kawai. Ai ba haka ba ne ba. Duk wanda ka gani akwai alaman yana gaba gaba, za ka iya jawo shi, to ka bi duk hanyar da za ka bi da ta dace ka jawo shi, kar ka bari ya halaka. Abin da ke faruwa kenan ko? In ta hanyar wa'azi ne, in ta hanyar nasiha ne, in ta hanyar shawarwari ne, in ta hanyar ɗan dukiyanka da kake da shi ne, ko wasu ‘yan dabarbaru da kake da su kake ga za ka amfani da su ka dawo da shi, ka jawo shi, duk ka aikata. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam nan take daga ne ya ce, Allahumma hdihi, ya Allah ka shirye wannan yaro. Yaro sai ya juyo ya dawo gun babansa musulmi. Mun fahimta? Baban sai ya ɗauke shi ya tafi da shi. To a nan malamai suka ce kenan wannan yana nuna idan ga baba musulmi ga mahaifiya ko da kafura ce, ita take da haƙƙin reno kenan, kamar yadda aka ba wa uwa haƙƙin reno a baya. Mun fahimci wannan, jama'a? Wasu suka ce eh, wasu suka ce a'a ko kaɗan, kuma sun fi dalili, sun fi kawo hujjoji masu ƙarfi. Mun fahimta? Wanda suka ce a'a ɗin, ba yadda za a yi in dai mahaifiyar, ai mun faɗa a can, musulman ce ma, amma malamai suka ce in ba ta da tarbiyya ko ba ta da nagartan da za ta yaron zai samu ya zama nagarcecce, bara a bar mata shi ba ko? Belle kuma wacce take kafura, akwai magana a samu wani a yi tunanin wani ta nagarta, wani tarbiyya. Mun fahimci wannan? Yaro bai samu haƙƙi ba, bai samu abin da ya kamata na me ba, na ainihin tarbiyya ba. Don haka suka ce to ai wannan wuri suka kawo dalili, Allah ta'ala ya ce walan yaj'al Allahu lil kafirina alal mu'minina sabila. Har abada lan Allah bare taɓa sanyawa kafurai wai su zama waliyai ko majibanta ko masu ɗaukaka akan wanda suke muminai ba. Da haka yadda abun yake, bayar da za a yi yana musulmi sannan a ɗauke shi a bar shanun kafura, an samu sabil kenan, an samu wani sabil, wata ƙofa ta gurɓata masa tarbiyya ko imani ko canza shi daga musulminsa ya tashi mai in ba yahudiya ce, in ba na ba majushiya ce, ta mai da shi ba majushe misali kenan. To Allah ta'ala bai bar haka ba, bai zai yi ba. Don haka shi mumini yan uwansa muminai ne ko? Yawwa, inna ma waliyukumullahu wa rasuluhu wallazina amanu allazina yuqimuna salata. Majibantan mumini shine Allah, manzonsa, muminai yan uwansa. Don haka a wannan fage ko a wannan gaba, ita wannan uwa tunda ba musulma ba ce, ba ta da wancan haƙƙi da hadisin farko ya faɗi dangane da uwa wajen reno. Manzo sallallahu alaihi wasallam yayi wannan addu'a kuma Allah ta'ala ya amsa nan take, yaron ya koma gun mahaifinsa. Wannan hadisin Abu Dawud ya rawaito shi da Nasa'i da Imam al-Hakim, shi hadisi ne sahihi. Wa an Barra bin Azib anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qada في ابنة حمزة لخالتها وقال الخالة بمنزلة الأم، أخرجه البخاري. حديث daga Barra dan Azib ya ce manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yayi hukunci dangane da diyar Hamza li khalatiha, ga yafendonta. Wa qala, kuma manzon Allah bayan yayi wannan hukunci sai ya ce al khalatu, yafendo, wato yar uwan uwa, yatta ko kawwata, bi manzilatil ummi, kamar uwa take a wurin yaro. Mun gane wannan? Yaushe haka ya faru? A lokacin da Ja'far abun da Sayyidina Ali ko Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu, da shi da Ja'far da kuma Zaidu dan Haritha, wa'annan su uku suka tashi suna husuma akan yar Hamza. Mun fahimci wannan? Yar Hamza, Hamza baffan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kun ga baffa yake gawa ga Sayyidina Ali, baffa yake gawa ga Ja'far. Mun gane wannan, jama'a? Duka baffansu ne. To su muharraman ƴaƴan baffani kai nake so in ce ko? Ƴaƴan baffani ne, ma'ana ƴar baffansu ce. Kaga ba muharramar su bace, suna iya aurenta. Mun fahimci wannan? Sannan sai shi Zaidu, shi kuma Zaidu maula ne na da na Hamza. To sai zamana kaga shi ma yana neman haƙƙi na ya rene ta.
Sai na Ali ya ce a shi ke da haƙƙin ya rene ta. Ja'far ya ce shi ke da haƙƙin ya rene ta. Aka kawo ku bayanin ko kes ɗin gaban manzo sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam faqadaha li Hamza ta, sai ya ce a lalle Ja'far, sai ce Ja'far ne ya kamata ya ɗauke ta. Me yasa? Saboda Ja'far na daga cikin dalilai da ya bayar. Kai faɗi dalilin ka, sai na Ali ya faɗa, ai ƴar baffa ta ce kaza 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 kaza. Ja'far ya ce eh, ni ma ai ƴar baffa ta ce, bayan haka kuma ya fendonta matata ce. Mun fahimta? Wa zaujati khalatuha, ya fendonta kanwar uwarta ita yarinyan, ina auren ƴar abun nan ya fendonta a taƙaice. Mun fahimci wannan? Shi kuma wancan maula ne kawai, dukkan su ba muharraminta a ciki. To amma wannan ga ya fendonta, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya hukunta ce to Jafar ɗauke ta, sai ya ce alkhalatu bi manzilatil ummi. To mun fahimci fiqhun da kenan, ba fa Jafar din yanzu aka hukunta aka bawa ba, wa aka bai? Ya fendo. Mun fahimci wannan? Saboda waye mai reno a gida? Mai mace ko? Ai shi Jafar kan dan hada-hada ne, in gari ya waye ina zai yi? Ya fita. Wa za ta zauna da shi a gida? Mace. Wace ce macen? Ya fendonta. Da haka manzala da ya ji wannan kadiya sai ya ce to Jafar ya ɗauke ta. Sai kuma manzon Allah ce alkhalatu bi manzilatil um, ya fendo mana yar uwar uwa kamar uwa take. Shikenan duk lokacin da aka ce mahaifiyarka ba ta nan, tana da ya ko kanwa, to ka ci gaba da kyautatawa wannan ya ko kanwar tata, insha Allah duk addu'an da ta maka, duk yadda ka faranta mata rai, kaman ka yi wa mahaifiyarka ce, kuma albarkan addu'anta zai ke binka irin yadda na mahaifiyarka zai bi ka, saboda manzon Allah ya tabbatar da alkhalatu bi manzilatil um. Sannan hadisin har yanzu yana nuna hadana ya fi cancanta gun uwa ne har yanzu. Uwa ce da mai hadana. Kun ga a nan har yanzu da aka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fifita a bawa ya fendo reno akan goggo, akan hatta kaka. Mun gane wannan jama'a? Hatta kaka, hatta gwaggwanni, in ga ya fendoni yaro na bukatan mai renonsa, wa ya kamata ta rene shi? Ya fendo, don za ta fi tausaya masa, ita kamar uwarsa take. Mun fahimta? Saɓanin sauran duk wanda za a bawa, hatta addansa shi yar uwarsa, wurin addansa kenan. Mun fahimta? In ga ya fendo, to ya fendo ta fi cancanta. Sai in babu ita sai a dawo a ce to addan watakila, in babu sai a dawo a ce to gwaggo. Mun fahimta? Kamar ka ce kawu ne da baffanni, suwa suka fi yan ɗam, suwa suka fi kulawa da ba da abun nan ya fendoni ko abun nan kawu ne ko? Saboda su uwaye ne. Mun fahimci wannan jama'a? Mun gane bambancin? Su ko baffanni babanni ne. Mun gane jama'a? Wannan shine bambanci din. Don haka wannan yana nuna mana har yanzu haƙƙin hadana na uwa ce. Wannan hadisin Imam Bukhari ya fito da shi. Wa akhrajahu Ahmad min hadisi Ali radiyallahu anhu fa qala wal jariyatu inda khalatiha wa innal khalata al walida. Hadisi daga ainihin wa Imam Ahmad daga Sayyidina Ali radiyallahu anhu kala, manzo Allah ya Sayyidina Ali ya ce wal jariyatu, yarinya mace yar karama, inda khalatiha, ya fi kamata ta zauna gun yafen don ta, yar uwar mahaifiyarta kenan, in mahaifiyar ba ta nan. Sai annabi ya ce wa innal khalata, kun ga ita yafendo ma'ana yar uwar uwa, ya ko kanwa, alwalida kamar mahaifiya ce, haka take. Mun fahimta? Kuma haka take ɗaukan ɗan yar uwarta. Mun gane wannan jama'a? Yanzu misali mutum yana auren mace, sai Allah ya sa ta rasu, sai ya zamana tana da ‘yar uwa ƙanwarta, sai ka aka ƙara aura ma ƙanwar, to shikenan su kan yaran mahaifiyarsu bata mutu ba, in ba an samu matsala ba. Mun gane wannan jama'a? Sai fa an samu me matsala, amma in ba matsala aka samu ba to mahaifiyarsu tana nan kenan, saboda ba za ta ba su kulawa kamar yadda mahaifiyarsu take ba su kulawa in aka dace yadda ya kamata insha Allah ta'ala. Don haka a nan ya ce wa innal khalata alwalida, kun ga yafendo mahaifiya ce ko matsayin mahaifiya take. Wa an Abi Hurairah radiyallahu ta'ala an qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam idza ata ahadukum khadimuhu bi ta'amihi fa in lam yujlishu ma'ah falyunabilhu luqmatan aw luqmatayn, muttafaqun alaihi wal lafzu lil Bukhari. Hadisi daga Abi Huraira, Allah ta'ala ya kara masa yadda, kala Aba Huraira ya ce Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce, idza ata ahdukum khadimuhu bi ta'amihi, idan ɗayanku mai hidima ya kawo mai abincinsa kan teburin cin abincinsa ko wurin cin abincinsa ya tsaya daga gefe, fa in lam yujlishu ma'ahu, in bai ce zauna mu ci ba, to fal yunawilhu lukumatan aw lukumataini, dan Allah ya ɗauki loma ɗaya ko biyu ya ɗan ɓantara, in biredi ne da ɗan ƙwai ya ɗan yanka ya miƙa masa, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kar ka bar shi ya tafi da kwaɗayi, ya maka hidiman watakila shi ya dafa maka, ya ɗauko ya kawo maka, sannan shi ya je ya zauna da yunwa. Mun fahimci wannan jama'a? Duk mai maka hidima, sawa'un bawa ne ko mai hidima ne, to ya kamata shi ma yana ƙoshi yadda kake ƙoshi. Malamai suka ce ba wai kuma dole sai irin kalan abun da kake ci ya zama shi yake ci ba, amma dai ya zama na tsaka-tsakin abun da dai zai cire mai yunwa da kwaɗayi duk yana samu gwargwadon wadatarka. Saboda kar ka manta, kamar yadda wani hadisi ya nuna, shi ne ainihin mai dafa ma abinci kuma shi ne zafin ka, mana shi ke ɗaukan zafin wajen dafa maka abinci da kulawa da abun da kake ci ɗin. Sannan kuma ciyar da khadim haƙƙi ne a kanka, sannan kuma ka sauke haƙƙi. Watakila abubuwan da ya dafa maka ba lalle shi ya je ya ci irinsu ba. Mun fahimci wannan jama'a? To in ka fahimci ba kullum yake samu ya ci irin abubuwan da kake ci ba, to kake ɗaukan wani abu da zai ke cire mai kwaɗayinsa akan wannan abun da yake dafa maka ko akan wannan abun da yake kawo maka. Ba wai dole sai ka ci da shi ba, kana iya ka ci sai ka ce zo ya ɗauka, kana iya kafin ka ci ka eba masa ko? Mun fahimci wannan jama'a? Duka zai iya yiwuwa in ka yaka kame ka sauke wannan haƙƙi ɗin insha Allahu ta'ala. Wannan hadisi Imamul Bukhari ya rawaito shi, Imamu Tirmizi ya rawaito shi, wanda yake nuna duk wanda yake tare da kai to ka kula da irin waɗannan abubuwa. Kuma ba sai khadimin ana nufin mai dafa maka abinci kawai ba, ko wanda ke ne kullum yake sayo maka abu, in ka san bai cin irin abun, mun fahimta, to wata ranka na miƙa masa. Wataƙila kullum zaka ce wani sayo min tsire a can, wani ka je can a soya min kwai, wani yi min kaza. To wata ranka ce a zo ka fincina mana, ko zo mu sha, ko ɗauka mana buɗe, ɗauki biyu ko uku, ko ba haka ba ne ba. To in kai haka ka aikata wannan umarni kenan, wanda ke nuna mana haƙƙin irin wannan mu'amala, to ga yadda ya kamata a yi ta. Hadisi na ƙarshe a babin, wa an Ibn Umara anin nabi sallallahu alaihi wa sallama qal uzzibat imra'atun fi hirratin sajanatha hatta matat fadakalat an-nara fiha la hiya at'amatha wa saqatha iz hiya habasatha ولا هي تركتها تأكل من خشائش الأرض متفق عليه. Wannan hadisi an karɓo shi daga ɗan Umar, wato Abdullahi ɗan Umar kenan, Allah ta'ala ya ƙara masa yadda, ya ce manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce uzzibat imra'atun, an azabta wata mace fi hirratin akan kyanwa, mafhum, sajanar hada ta ɗaure ta sa a keji, hatta matar wannan kyanwan har ta mutu. A dalilin wannan sai aka sa ta a wuta. Fadakalatin nara fiha, ta shiga wuta a dalilin wannan. Menene abun da ya faru? Lahiya at'amatha wa saqatha, da ta sa ta a kejin bata bata abinci ba, bata bata abun sha ba. Iz hiya habasatha, a sanda ta sa ta a keji ta daure. Wala hiya tarakatha, kuma bata buɗe kejin ta saki wannan kyanwar ta samu yanci ta akulu min khasha'ishil ard, ta je ta ci kwarin ƙasa, ta ci abinci, ta samu ta rayu ba. To wannan illa shi ya jawo sai mai aka azabta ta. Wasu malamai suka ce a'a, ba illan kai tsaye ba ne ya jawo aka azabta ta, dama kafura ce, kafurcin ya jawo aka sa ta wuta, sannan aka ƙara ninka mata azaba kan azaba. Ga azaban kafurci ya kai ta wuta, ga kuma azaban wannan laifi da ta yi na ɗaure abu mai rai. Wannan yana nuna mana da wannan da hadisin baya duk me suke nuna mana, duk sanda ka zama mai reno to aiki ya same ka. Ashe renon ba mutum kawai ba ko belle kuma mutum. Duk sanda aka ce ma kana renon yaro, wajibi ne ka tabbatar kana mai bashi abun da zai ci gwargwado, abun da zai sha gwargwado, gwargwado yadda Allah ya sare maka. Mun fahimta? Kamar yadda Allah ya faɗi dangane da ciyarwa, la yunfiq zu sa'atin min sa'atihi.
To wannan kenan. Sawa'un wannan renon yaro ne, ɗa ko mai maka hidima ne, kun ga hatta mai hidima Annabi ce kar ka bar shi da yunwa. Haƙƙin kulawa da shi yana hannunka. Sannan kuma hatta dabba in Allah ya mallaka ma ita, to ka sani in ka ƙi bata abinci ta mutu a haka, to wallahi Allah zai tambaye ka. Allah zai tambaye ka. Mun fahimci wannan jama'a? So da yawa mutum zai mallaki dabbobi yana azabta su, sai ya ɗauka ya sha. Bai fa sha ba fa, wallahi bai sha ba. Akwai hisabi, kuma tun a nan galibi za a yi wannan hisabi. Mun fahimta? Don haka ba daidai ba ne. Wata raƙuma wata ran ta fito daga gona a guje ta nufi Manzo sallallahu alaihi wasallam har da kukanta. Annabi ya ganta cikin mu'jizansa ya fahimci matsalanta, ya sa aka kirawo mai gonar. Waye mai wannan raƙuma? Ya zo ya ce nawa ne. Ya ce to raƙuminka ya kawo ƙara, kana sa shi aiki over, kana sa shi aiki fiye da kima, sannan kana barinsa da yunwa, kana dukansa. Annabi ya mai wazi ya ce ku ji tsoron Allah cikin waɗannan irin dabbobi ɗin, ku ji tsoron Allah. Mun fahimci wannan jama'a? Sallallahu alaihi wasallam. Don haka duk abin da Allah ya mallaka ma, akuya, kaza, shanu, dabbo, abin nan, raguna, tumaki ko raguna, ko dukkan wani abu mai rai, su kuliya ɗin, tunda ana nuna halaccin wani hadisi yana nuna hatta halaccin riƙon kuliya, ya halatta a riƙe ta a gida ko ita ba kaman kare ba, illa iyaka in ka riƙe ta ka tabbatar kana sauke mata haƙƙi. Duk dabban da ka tauye mata haƙƙi, to Allah ta'ala zai yi muku hisabi, Allah ta'ala zai kwatan mata haƙƙinta. Belle kuma ɗan adam kana renonsa kuma ka takura shi, kana renonsa kuma ka ki bashi abin da ya kamata. Wanda mafi yawa kuma musamman gefen matan ana samun irin wannan matsala. Za a ba wa mace reno ko ita da nema da kanta, ta zo ta yi ta azabta yaro, ta yi ta azabta shi hatta da yunwa da ƙishin ruwa da dotti da rashin kulawa. To lallai a ji tsoron Allah, amanar Allah ce irin wannan, kuma Allah zai tambayi mutum. Allah ta'ala ya ainihin taimake mu, ya ba mu ikon aiki da abun da muka ji na daidai, na kurakurai Allah ya gafarta mana. Za mu tsaya nan insha Allahu. Sati mai zuwa ko shi za mu yi hutun sallah ko in ya so sai sati na sama in muna raye sai mu ci gaba da karatu insha Allahu ta'ala. Allah ya taimake mu. A ƙarshe gobe, yau muna nawa ga wata? 9 ga wata, 8 ko? Gobe nawa kenan? 9 ga wata. Gobe Arfa kenan ko? To a wannan rana mai albarka na gobe, rana ce da shari'a ta lizimta mana wasu abubuwa. Rana ce da duk alhazai da muke gani suka tafi nan za su je su taru. Yanzu a yau ɗin nan 8 shi ake kiransa yawmu tarwiya. Yau duk Alhaji abin da ake so lalle kan magariba tun azahar ya je ya same shi yana Mina. A je can a tattaru, gobe kuma za a ɗunguma a tafi wannan wuri da ake kiransa ina? Arafa. To a wannan wuri, wannan tsayuwa da za a yi na Arfa, kai da baka je ba, kai kuma an lizimta ma abubuwa musamman akalla abu biyu. Abu na farko, ga wanda ya samu iko, a yi azumi. Azumi yana da alkhairi a wannan rana ƙwaran gaske, yana da alkhairi mai girma. Kaɗan daga cikin alkhairinsa akwai yafe zunubai ko? Yana kankare zunubi na shekara da ya gabata, a kuma baka falala na afuwar zunubin shekara mai zuwa tun baka yi ba. Allah ya afu maka afuwan wannan zunuban kan kai ma. Mun fahimta? Manzala ce yukaffiru athama sanatain. Azumtan wannan ranar na kankare mai zunuban shekaru guda biyu. Sannan kuma wannan rana, sannan an shar'anta mana yawan takabbarori a ranar. Goben nan duk shagaltuwa da za ka yi, kar ka yadda ka shagala baka yawanta ambaton Allah ba, duk da kwanakin nan guda 10 duk haka ake so. Amma musamman wannan rana ɗin kada mutum ya shagala, kai ta mai girmama Allah. Wannan kabbara menene? Du'a'ul mas'ala kenan, girmama Allah, ai ta girmama shi. Sannan kuma ai ta roƙon bukatu duka. Don manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce khairu du'a du'a'u yawmi Arfa, wa khairu ma qultu ana wan nabina min ba'di min qabli la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wal hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Manzala ce addu'a mafi alkhairi, mafi amsuwa, mafi albarka shine addu'an da aka shi ranar Arfa. Mu fahimci wannan hadisi ingantacce. Manzala ce abunda mafi alkhairin abunda na faɗa ni da annabawan da suka gabace ni a wannan ranar shine la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu huwa ala kulli shay'in qadir. Shi yasa inda zaka samu dama a ce da kayi la'asar ka samu ka killace kanka a masallaci, a ɗakinka, a gida, kai ta maimaita wannan la ilaha illallah din har da faɗuwar rana.
Wallahi ka roki Allah bukatunka na duniya da lahira, ka ga abin da Allah zai maka. Mun fahimci wannan, jama'a? A goben nan ka gwada, ka keɓance in kai la'asar ka samu time ka je ka yi ta girmama Allah, ka yi ta wannan zikiri, ka yi ta yi, ka gani daga baya ka miƙa du'a'ul mas'ala, ka miƙa bukatunka ga Allah subhanahu wa ta'ala. Lalle za ka ga mafita insha Allahu ta'ala tun a duniya. Allah ta'ala ya taimake mu. Don haka batun matsala kuma yanzu Arfa ɗin ta faɗa Asabar ko? Wataƙila wannan ma ya zama mushkila, duk da cewa abubuwa ne da aka yi ta magana a kansa, amma mu sani wato ainihin zance mafi inganci shine ya halatta a yi wannan azumi a wannan rana. Mun fahimci wannan, jama'a? Ya halatta a yi wannan azumi a shari'a kai tsaye kenan, kamar yadda mafi yawan maluma a kai suka tafi, wanda wasu wancan hadisi da ya hana azumi ranar Asabar suna raunana shi, amma dai muƙaddara ya inganta. To kuma wannan abun da magabata suka fassara shi da yawa sun fassara shi ne da keɓance iyayinin Asabar kawai da azumin nafila, shi aka hana. Mun fahimci wannan, jama'a? Saboda kuma suna kafa hujja hatta dalilin hadisin Salma, ummuna Salma, wanda manzo Allah ya ga tana azumi ran Juma'a, annabi ya ce kin zaki azumi gobe ne? Ma'ana ki hada yau da gobe, in ba hakan ba to karki keɓance Juma'a da azumi. Ba a keɓance Juma'a ma da azumi shi kadai. Kamar yadda hadisi ya hana keɓance Juma'a kadai da azumi, haka hadisin yake ya hana me? Asabar kadai da azumi. Mun fahimci wannan, jama'a? Sai dai in za ka yi na baya ka hada da wannan ko ka yi abun nan. Kuma akwai hadisin da ya tabbatar annabi alaihi salatu wassalam da ya ga Yahudawa da Nasarawa suna bautan Asabar da Lahadi, sai annabi yana azumtan wa'annan ranakun guda biyu, ya azumci Asabar, ya azumci me? Lahadi. Akwai wannan hadisi. To haka dai matsalan ina son dan sauƙaƙa mana ita a dunkule cewa ya halatta a yi wannan azumi. Allah ya taimake mu, Allah ya karɓa mana daidan mu, ya kuma gafarta mana kurakuran mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.